Bismillahirrahmanirrahim. Daga haɗuwar haya, babi na 5, inda ta ce kada ki damu Maryam, kin san mun saba da juna, mun yi zaman amana da kuma mutunci. To ganin amanar da ke tsakaninmu ya sa bayan mun rabu da Habibu, shi ne Sani ya aure ni, domin mu haɗu ni da ke mu sama mashi kwanciyar hankali a gidan nan. A matuƙar firgice Maryam ta yo kan Aisha tana tambayar ta me ta ce. Waɗanda suka yi wa Maryam rakiya ne suka yi hanzarin riƙe Maryam ɗin, saboda ganin kamar za ta kai wa Aisha duka. Aisha ganin an tsaida Maryam ta tauna cingam ta saki ƙwai ya fashe. Ta ce, haba Anty Maryam, mene ne abin tashin hankali a nan? Ni da ke tare muka yi zaman haya. Kin ga kenan yanzu ma ba wata matsala ba ce don miji ya haɗa mu. Sai dai mu yi fatan Allah ya ba mu zaman lafiya. Ta ƙarasa faɗa tana sakin wani munafikin ƙwai. Ƙoƙarin ƙwacewa Maryam ta yi domin ji take idan ba ta daki bakin shegiyar nan ba, ba za ta huce ba. Amma 'yan uwanta suka riƙe ta tare da ba ta haƙuri. A daidai wannan lokacin ne Sani ya shigo. Tunda ya ji hayaniya daga bakin ƙofa gaban shi ya fara dukan uku-uku. A tsorace ya shigo falo ɗin, yana raba idanu sai ka ce balagaggen mazuru. Cike da in'ina ya fara ƙoƙarin gaishe da mutanen falo ɗin. Kallon da Maryam ta wurgo mashi shi ne ya saka shi kasa ƙarasawa gaisuwar da ya yi niyya, saboda gaba ɗaya ta rikita shi da idanuwanta masu kama da na mage. Ga wani zallar kyau da ya ga ta ƙara yi mashi kamar ba Maryam ɗin shi ba. Bugu da ƙari wani ƙwarjini ya ga ta yi mishi wanda ya ji ba zai iya tunkarar ta da wata magana ba. Sani, ba gaisuwarka muke buƙata ba. Shin da gaske ne abin da Aisha ta faɗa cewar aure kuka yi kai da ita? Maryam ta ƙarasa tambayar da wani irin amon ɓacin rai. Dama kwartancin da kuke yi ya wuce ƙarfin gidan haya, har nan gidan sai da ta biyo ka. Ashe dama wannan shi ne manufar tura ni gidanmu da ka yi? Ina kwance cikin halin rayuwa ko mutuwa, amma mijina da nake kyautata mishi zato, yana nan yana neman ya ci amanata da wacce na yi zaman gidan haya da ita. Sani, ka ce mana ba gaskiya ba ne, ko na samu salama a zuciyata. Sani, na roƙe ka don Allah kada ka ce mini gaske ne, domin kuwa zuciyata za ta iya bugawa. Zuwa wannan lokacin Maryam kuka take sosai, tsabar tsananin ɓacin ran da take ji, ga wani zafi da ƙirjinta yake yi mata. Sani cikin rawar murya ya fara magana. Maryam, ki kwantar da hankalinki. Kin san dai ina son ki kuma ba na son abin da zai ɓata miki rai. Na aure ta ne don na taimaka mata saboda halin da ta shiga, kuma na yi tunanin za ki yi farin ciki da hakan, duba da yadda kanku yake haɗe lokacin da kuke haya. Murmushi Maryam ta yi mai matuƙar ciwo. A hankali ta fara takowa har ta ƙaraso kusa da Sanin. Hannu ta miƙa mishi tare da furta, shi kenan na ji na kuma gamsu da hujjojinka, kuma ba zan hana ka raya sunnar ma'aiki ba, sai dai ina son ka bani takardata yanzu, don wallahi ba zan zauna da kai ba, ba zan iya ci gaba da zama da fasiki ba, domin wannan auren naku ya ɗarsa mana zargin ku a zuciyata, saboda haka dole ka rabu da ni ka zauna da wacce kake buƙatar rayuwa da ita. Ni Maryam na gaji da ganin kowa a cikinku, ba zan zauna da ita a gidan haya ba kuma na zo na zauna da ita a gidan mijina, ba kuma matsayin kishiyata ba. Zumuncin ya isa haka, ba zan zauna da Aisha a matsayin kishiya ba. Ka sawwaƙe mini kawai. A fusace Sani ya juyo ya ɗauke Maryam da wani wawan mari, kafin ya nuna ta da yatsa ya ce, ni ba fasiki ba ne, ki kiyaye bakinki, ki san irin kalmar da za ki riƙa furtawa a gare ni, tun kafin in yi miki rashin mutunci. Maryam ba ta saurari abin da zai ƙarasa faɗi ba ta ɗaga hannu ita ma ta sharara mashi mari daidai wanda ya yi mata. Ƙanwar mahaifiyarta da suka zo tare ta ce, good, kin kyauta 'yar halak, na san ba ki sha nonon banza ba. Juyawa ta yi wajen Sani ta ce, bari ka ji Sani, ka yi kaɗan hannunka ya sauka kan fuskar Maryam, tunda kai baka san darajar mace ba, ba kuma ka san haƙƙinta ba. Ka san kai ne ka yi mata laifi, maimakon ka lallashe ta ka ba ta haƙuri shi ne za ka ƙara mata da mari. To mu ba mu haifi jaka ba, domin kuwa jaka ita ce ake duka a lokacin da aka ga dama. Ita ɗin nagartacciyar yarinya ce mai daraja da nasaba, haɗi da kima a idanuwan dukkan wani makusanci nata. Ka kiyaye ko nan gaba kar ka ƙara kuskuren cewa za ka dake ta, don za ka yi da na sani babba kuwa. Tana dire maganar Maryam ta amshe da cewa, Sani, ko da aurenka nake baka isa ka ce za ka mare ni ba, ban rama ba. Ballantana yanzu da nake jin na tsane ka a cikin zuciyata. Ke kuma, ta nuna Aisha, in dai duniya ce ta ishe ki riga da wando har da 'yar ciki. Daga haɗuwar haya kin aure mana miji saboda tsabar rashin hankali. Wallahi Sani, ko dai ka zaɓa cikin ni da ita ko ka sake ni, na bi dangina na koma gidan ubana.
Tunda ba gajiya da ni suka yi ba, ballantana ka ce sun koro ni. Aisha kallon Maryam ta yi ta ce, "Haba anty, ban san ki da faɗa ba, ki yi haƙuri mu zauna mu sama wa mijinmu farin ciki. Zan ba ki girmanki kamar yadda muka saba." Aisha, na rantse da Allah idan kika ƙara magana sai dai a kwashi wata a wajen nan amma ba ke ba. Wannan ƙibar taki ta banza ba ta ruɗa ni. Don haka da mijina nake magana ba da ke ba ballagaza, wacce ta zubar da darajarta ta ɗiya mace saboda ta auri mijin wata. Sani da ya sandare tun lokacin da Maryam ta watsa mishi mari, a matuƙar zuciye ya ɗago kanshi ya wurga wa Maryam wani banzan kallo, domin kuwa tun da ya mallaki hankalin kanshi ba a taɓa marin shi ba sai yau. Yau ɗin ma wai matar shi wacce yake so. Lallai ya zama dole ya ɗauki mataki a kanta, domin shi ba irin sakaran namijin nan ba ne da mata suke rainawa. Shi dole matar shi ta bi shi in dai tana son a zauna lafiya. Da wannan tunanin ya ɗago kanshi babu shawara babu tunanin komi ya ce, "Maryam, na sake ki saki uku, ba ni ba ki har abada. Ko a hanya kada ki nuna kin taɓa sanin wani mai kama da ni. Ai ban san gidan marasa tarbiyya na ɗauko aure ba sai yanzu. Don haka ku bar min gidana kafin na sa a fitar da ku tunda abin ya zama rashin mutunci." Wata munafukar shewa Maryam ta saki tare da taɓa hannuwanta. Ta kalli sauran 'yan uwanta ta ce, "Kuna jin abin da yake faɗi. Na bar mashi gidan shi saboda auren cin amanar da suka yi. To ban ji zafi ba tunda baka ji kunyar 'yan uwana ba da ni kaina. Ka danƙara mana saki uku, to na gode." Zuwa lokacin ta fara hawayen da ta rasa na mene ne a wajenta. Cikin kuka ta ce, "Sai mi, sai mi don ka sake ni? Wallahi na yi da na sanin saninka a rayuwata. Maciyi amana kawai, kuma wallahi tun a duniya sai ka ga sakamakonka, kai da wannan shaiɗaniyar matar." Ta nuna Aisha. "Sani, ƙaddara ce ta sa na aure ka tare da amincewata. Babu yanda 'yan uwana ba su faɗa mini ba akan na rabu da kai amma na ƙi. Na yarda na aure ka tun ba ka da ko sisi. Na yarda na zauna da kai a gidan haya nake biyan kuɗin hayar da kaina. Sanadiyyata kai arzikin da kake taƙama da shi har kake iƙirarin cewa na bar maka gidanka. Gidan da ko tantama ba na yi da kuɗina aka gina shi, amma yau ni ce abar wulaƙantawa. To na gode ka nuna mana halinka wanda ban san da shi ba duk iya tsawon zaman da muka yi da kai." Murmushin takaici ta yi ta kalli Aisha ta ce, "Ke kuma dama tun da na ga take-takenki na san inda kika dosa. Ƙyale ki ne in ga iya gudun ruwanki, kuma na gani. Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Kin yi nasarar korata daga gidan mijina kin maye gurbina. Sai dai akwai albishir guda ɗaya da nake son na yi miki, wanda na san zai matuƙar saka ki farin ciki." Takowa ta yi ta matsa gab da Aisha ta ce, "Ni ce silar arzikin Sani, domin kuwa dukkan dukiyar da yake tunƙaho da ita tawa ce. Na ɗauka na ba shi saboda ya daina zaman banza. To albishir ɗin da zan yi maku daga ke har shi shi ne, daga nan zuwa sati 2 kacal ya tattaro mana dukkan dukiyata ya ba ni, kamar yadda na ba shi, idan kuma ba haka ba za mu je kotu da shi. Kamar yadda da zan ba shi dukiyata sai da alƙali ya saka hannu, to haka ma yanzu, idan lokacin da na bayar ya cika ba a maido mana ba za a ga sammaci. Sai ku shirya zuwa da ke da angon naki a sha amarci lafiya, amarya ku tashi mu je." Fita suka yi su duka, domin kuwa dukkan wanda yake da takaicin abin maganganun Maryam sun wanke musu zuciyoyinsu, kuma ta nuna musu cewar ita ɗin 'yar halak ce. Zaman 'yan bori Sani ya bayan tabbatar da ficewarsu Maryam daga cikin gidan. A fili ya furta, "Me yasa na sake ta? Mene ne ya ja mana rabuwa da Maryam?" Aisha da takaicin maganganun Maryam suka cika mata ciki ta ce, "Ko yanzu kana iya bin ta ka maido ta, ai ba ta yi nisa ba. Ke ban son sakarcin banza. Duk wa ya jawo? Ba ke ba ce? Da a ce ban biye miki ba da yanzu ina tare da matata lafiya ƙalau. Babu wani tashin hankali." Jin ƙarar buɗe motocinsu ya sa shi fita da sauri da niyyar ya yi magana da Maryam ɗin, sai dai ƙanwar mahaifiyar Maryam ita ce ta tare shi da faɗin, "Ka ga bawan Allah, babu yadda ba mu yi da Maryam ba akan kada ta baka wannan maƙudan kuɗaɗen, amma ta kafe akan lallai kai za ta ba wa ka juya ka daina zaman banza. Ai ga irin sakayyar da ka yi mata nan, kuma kamar yadda ta ce sati 2 tabbas babu fashi. Nan da sati 2 muna jiran takardun shago da na kuɗin da aka baka." Cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Mama, don girman Allah ku yi haƙuri ku ba Maryam haƙuri." Hango ta da ya yi gaban motar shi ya saka shi ƙarasawa har yana neman faɗuwa. Ya ce, "Maryam, ki yi wa Allah da girman Allah ki taimake ni ki bar min shagona da kuɗin na ci gaba da juyawa. Idan kika ce za ki karɓi kuɗin nan da shagon nan, hatta wannan gidan da nake ciki wallahi na san ba zai tsira ba. Don Allah ki taimake ni Maryam." "Da Allah malam dakata mani, ka rufe mana bakinka a wajen. Na riga na gama yi maka duk wata alfarma da zan yi maka."
Saboda haka ba ka isa ba wallahi. Dukiyata kaf sai ka tattaro ta ka ba ni. Idan ba haka ba ka san sauran. Kai da ma zan taimaka in ba ka damar cin amarcinka lafiya ƙalau ba tare da zirga-zirgar shago ba, ai gode mani ya kamata ka yi. Ka sha amarci lafiya angon Aishatu, mu je yaya. Kasancewar yayansu ne ya tuƙo su, ya kuwa ja mota har ya buɗe Sani da ƙura. Aisha tun da Sani ya fita ta fara zirga-zirga tare da maganar zuci. Dama duk dukiyar Sani da yake tunƙaho da ita ta Maryam ce? Dama a ƙarƙashin mace yake amma yake wannan tunƙahon kamar ɗan wani hamshaƙin attajiri. To ita ta aure shi saboda dukiyar shi, yaya kenan? Shi kenan ta ja ma kanta. Ta rabu da mijinta mai rufin asiri wanda yake matuƙar kulawa da ita, yake ƙoƙarin ya ga ya faranta mata rai, amma duk bata gani ba. Ga shi nan ta zaɓi tumun dare ta yi wa kanta salalan tsiya. Lallai zama bai kama ta ba a gidan nan. Tana cikin wannan halin Sani ya shigo gidan jikin shi a mace, ran shi a matuƙar ɓace. Gaskiya yana cikin tashin hankali, domin kuwa bai da komi nashi na kanshi da ya mallaka. Ganin cewa dukiyar matar shi ce, shi ya sa bai mai da hankali ya yi ƙoƙarin gina kanshi ba, yanzu ina zai sa rayuwar shi? Sheƙeƙe Aisha ta zo bisa kanshi tana wani yatsuna fuska ta ce, "Sannu mijinta ce, tunda abin da kake taƙamar da shi ba naka ba ne. Dama to wallahi ban ga wurin zama ba. Don haka dole ka sawwaƙe mani in kama gabana, in koma ma tsohon mijina in nemi gafarar shi laifukan da na yi mashi." Sani kuwa ya ce da wa Allah ya haɗa shi? Ga shi yana cikin baƙin cikin rabuwa da Maryam ga takaicin karɓe kuɗinta da za ta yi. Ya kuwa tashi tsaye ya fuskance ta. Aisha, tun muna mu biyu ki rabu da ni kafin ki kai ni bango na haɗa miki jini da majina. Ni ba sakaran mijinki ba ne da za ki riƙa faɗa mani duk maganar da ta zo bakinki. Sannan batun na rabu da ke, in dai tsohon mijinki ne ya yi miki fintinkau, ya fi ƙarfinki yanzu, domin ko ya wuce da ajinki. Saboda haka ki cire ranki a kan shi. Kuma ina so ki saka ranki cewar aurena da ke mutu ka raba. Ba zan sha wannan wahalar a kan ƙaddararren aurenki ba kuma in rabu da ke. Ba sakarai ba ne ni, ki kiyaye. Yana dire maganar Aisha ta ja wani munafukin tsuki. Kafin ta ƙarasa shi ta buɗe baki za ta yi magana ta ji saukar mari guda biyu masu shegen zafi, wanda ya sa ta ganin gilmawar taurari a idanuwanta. Cikin tsananin ɓacin rai Sani ya ce, "Ko da wasa ko da ganganci kar ki kuskura ki ce za ki riƙa yi mana tsaki, don wallahi jikinki ne zai faɗa miki. Ki kula." Ya sa kai ya shige bedroom ɗin ya cire rigar jikin shi. Tabɗijam, ai wallahi da sake an ba mai kaza kai. Lallai gidan nan za mu yi ɗan ƙaramin yaƙi ni da kai matuƙar ka ce ba za ka rabu da ni ba. Matuƙar ta ƙarasa faɗa tare da shigewa ɗayan ɗakin. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.